Da ya ga cewa in fa ya ce he ya iso kafin sahu, to fa za ta kubuce mar, sai kabbarta. To mutane sun kasu biyu. Akwai wanda in ya kabbarta ya ruku'u sai tsaya a gurin har sai liman ya ɗago, sannan sai ya ɗan taho, sannan sai ya ƙaraso ina jikin sahu. Akwai kuma wanda in ya kabbarta sai ya riƙe gwiwa, sai ya tafi dub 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 dub, sai ya je jona menene, ya je jona sahu. Ko haka mutane suka kasu ko? To yaya hukuncin abin yake? To ga maganganu hadisai ƙwaya uku za su fitar mana da menene matsalar nan. Abi Bakrah ta Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, ya ce annahu intaha ila nabi, ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa raki'un, lokacin annabi yayi menene? Ruku'u. Na fata an fahimta. Faraka'a qabla an yasula ila safi, to shi ma sai ya ruku'u kafin ya isa zuwa ina? Zuwa sahu. Ya yi ruku'u daga can baya, yana tsoron kar wannan raka'a ta kubuce masa. Fa zakara zalika lin nabi, ko fa dhukira zalika lin nabi. A in ya zama fa dhukira zalika lin nabi, ma'ana aka gaya wa annabi fa ga abin da Abi Bakar ta yi. In kuma ya zama fa zakara zalika lin nabi, shi da kansa ya je ya gaya manzon Allah cewa fa ga abin da ya aikata, me hukuncin shi, saboda shi ma yana jin kamar abin da ya din akwai yar damuwa. Ina fata an gane. To sai gaya manzon Allah, fa qala, sai annabi ya ce masa zadakallahu hirsan, Allah ya ƙara ma kwaɗayin samun jam'i, domin kwaɗayin samun wannan raka'an ne ya sa ka yi haka. Wala ta'ud, amma daga yau kar ka saki. Ina fata an gane. To bari mu je zuwa hadisan gaba, kar mu ce komai tukunna, ni da ku duk kar mu ce komai tukunna. Sai kuma hadisi ya sake zuwa daga Ata'u annahu sami ibn Zubair, Zubair ibn Zubair, cewa ya ji Abdullahi dan Zubair. Wannan Abdullahi dan Zubair ɗin ƙani ne ga Nana Aisha, ko ɗa ne ga Nana Aisha. Na fata an fahimta. Ba ku ji ana cewa ta Ummu Abdullahi ba? To shine Abdullahi wannan, Abdullahi dan Zubair. A gane magana da kyau ko? To shine musulman farko da aka fara haifawa musulmi bayan an yi ƙaura zuwa ina? Zuwa Madina. Ranar da aka haife shi, sahabbai ɗaga shi suka yi suna ganin na cillahi sama suna kabbara, saboda lokacin Yahudawa sun yi wani ikirari cewa sun yi wa sahabbai sihiri, ba wacce za ta ƙara haihuwa a cikin matan sahabbai. Ana cikin wannan raɗe-raɗi kawai sai aka zo da gudu aka gaya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa wannan abin nan ai ainihin wato abin nan ta haihu, ta haifi a abin nan Zubair. Zubairu ya haihu, ya haifi ɗa Abdullahi dan Zubair. To shine sahabbai da suka ji wannan suka dinga kabbara suna cewa Allah madaukakin sarki ya ƙaryata ku cewa kun mana sihiri, ba za mu sake haihuwa ba. To gahi annabi ya saka masa Abdullahi. Ina fata an gane. To shine yake cewa ya ji wato Ibnu Zubair, Abdullahi dan Zubair, alal minbari, akan minbari, ya kulu, yana cewa idza dakhala ahadukumul masjida, idan ɗayan ku ya shigo masallaci, wan nasu ruku'un, alhalin mutane sun riga sun yi me? Sun yi ruku'u, falyarka, shi ma in ya zo ya kabbara yayi me? Yayi ruku'u kawai. Ka shigo masallaci ka samu mutane sun yi ruku'u, kai ma kai kabbara kai ruku'u. An gane? Hatta ya dukula, har sai ya shiga cikin wannan raka'ar. Wato rashin yin ruku'unsa zai iya sabbabar masa da rashin samun raka'ar. To shine Ibnu Zubair ya ce yayi ruku'unsa don ya samu shiga cikin me? Wannan raka'a din. Sai ce thumma yadibba, sannan sai yayi dib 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 dib. Ina fata an fahimta. Raki'an, yana cikin menene? Ruku'un. He dib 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 hatta ya dakhula fi saffi, ya zo ya shiga cikin ina? Cikin sahu. Sai ce fa inna zalika sunna, yin hakan sunna ne. To ka kwatanta da wancan hadisin da annabi ya ce zadakallahu hirsan wala ta'ud, Allah ya ƙara ma kwaɗayin samun jami'i amma kar ka sake. Ga Abdullahi dan Zubair ya ce hakan ma sunna ne. Shi yasa na ce kar ku ce komai sai mun karanta hadisan gaba ɗaya. To mu je hadisi na ƙarshe. Wa an Zaid bin Wahab qala, daga Zaid dan Wahab shi kuma ya ce kharajtu ma Abdullahi, na fita tare da Abdullahi, yani Ibnu Mas'udin, yana nufin Abdullahi dan Mas'ud. Ku ji can Abdullahi dan Zubair, nan kuma Abdullahi dan Mas'ud.
Min darihi, daga gidan Abdullahi dan Mas'ud muka fita, in ji wannan tabi'i Zaidu dan Wahab, ilal masjid, ya ce muka fita zuwa masallaci. Falamma tawassatna al masjida, lokacin da muka zo tsakiyar masallaci, raka al Imamu, kawai sai liman ya ruku'u. Da wannan ne zaka gane wato kowaye kai. Yanzu dai Abdullahi dan Mas'ud dai habrul umma ne wa turjumanul Qur'an, babban malami cikin sahabban Annabi Muhammadu, ƙwararren ƙari'i wanda ana kafa hujja da ƙira'arsa, har akwai ƙira'ar Abdul ruwayarsa, ƙira'arsa, Annabi da kansa ya recommending ɗinsa, ya assessing ɗinsa, ya tabbatar da cewa yana daga cikin waɗanda Allah ya ba wa ƙur'ani. Amma ka duba, ya zo masallaci ya samu liman ya yi menene? Ruku'u. Amma sai ka ga wai liman yanzu dan ya makara ko kuma lokaci ya ƙure, an bahi minti 2n farko sun ƙare bai zo ba, an bahi uku sun ƙare, an bahi biyar sun ƙare, sai aka ce wani jamu sallah, sai ya zo ya samu wani yana jan sallah, sai ransa ya dinga ɓaci. Me yasa mutane su yi ga ga Abdullahi dan Mas'udu ya zo ya samu an yi sallah, shi ma ya bi sahu. In limami ne kai, ka kai Abdullahi dan Mas'udu zama liman ne? Ban gane ko kun gane ba. Wato zafin kai da wasu suke ɗauka akan harkar mamarin jagorancin addini wanda ba gaira ba dalili, wallahi tallahi ni ban ga dalilinsa ba, ban ga dalilinsa ba. Manyan malamai, manyan sahabbai, za ga sun zo suna bin wasu kuma suna ainihin wato girmama su, tare da cewa ba su kai su matsayi ba hatta a gurin Allah. Amma kai sai ka zo kai ta nunkufurci, kai ta wane ne. Idan kana so ka zama cikakken liman, ka zo akan lokaci mana. Ana cewa lokaci yayi, kawai ka zo ka hau ka abin nan ka shiga, ka ce musulma ta da iqama. Akwai wanda zai zo ya shiga gaban ka ne? To amma baka zo ba, ka makara, sai ka bari. Ba za a bari kuma lokaci ya wuce jama'a su yin sallah akan lokaci ba, bayan kuma kai baka zo ba, kawai dan ana jin tsoron ka. Idan ana jin tsoron ka, Allah ya kamata a ji tsoro ko kai? Wallahu a haƙu an taka shauhu in kuntum mu'minina. Allah ya fi cancanta a ji tsoron sa dai mu mu'mine ne. So wannan darasi ne mai girma cewa Abdullahi dan Mas'ud ya zo ya samu an shiga sallah, shi ma ya kabbarta ya bi. Bai ce ni ne Ibnu Mas'ud, dan me yasa za ku shiga sallah ban zo ba? An gane? To shine yake cewa liman sai ya kabbara, fa kabbara Abdullahi, Abdullahi dan Mas'ud shi ma sai ya kabbara, waraka ayi ruku'u, waraka'atu ma'ahu. A Ibnu Wahab dan Zaidu dan Wahab ya ce da na ga Abdullahi yayi kabbara yayi ruku'u, a ni ma sai ne kabbara na bi shi. Thumma mashaina, sannan sai muka tafi, hattan haina ila saffi, har sanda muka isa zuwa ina? Sahu. Hina rafa alqawmu ru'usahum, a lokacin mutane sun ɗago kawunansu. To ku lura da wannan gabar, akwai bambanci tsakanin wannan ruwayar ta Ata'u daga Abdullahi dan Zubair da wannan ruwayar ta Zaidu dan Wahab daga Abdullahi dan Mas'ud. Ita ruwayar Abdullahi dan Zubair daga Ata, ita ta nuna an tafi ne ana cikin menene? Ruku'u. Yasa ya ce thumma yadibba. Akwai bambanci tsakanin addibbu da almashiyu. Addibbu shine tafiya a ruku'u, ka tafi tafi jab jib jib, don lokacin dole kafar ka za ta dan bubbuga, dan ba a normal yadda kake, yadda ya kamata ka tafi kake ba. Ina fata an gane. Yasa ake kiransa addibbu. Wani mawaƙi na cewa walamma sharibnaha wa dabba dabibuha ila mawtinil asrari qultu laha qifi. Yana magana akan giya ne, ban haka ba zan fassara muku darasin ba. Amma ana kafa hujja da baiti ko na giya ne, in dai a wajen karatu ne. Ina fata an fahimta. Saboda larabcin ake so kawai a amfani da shi, ba wai abin da shi yake magana ba. Wancan kan shaidani ne, ku rabu da shi. Ba ta shi muke yi ba, larabcin kawai muke so mu ɗauka. An gane magana da kyau ko? So akwai bambanci tsakanin addibbu da almashiyu. To shi kuma wannan ruwaya ta wato Zaidu dan Wahab daga Abdullahi dan Mas'ud, ita kuma ta nuna sun yi tafiya ne, shi yasa yake thumma mashaina, sannan sai muka tafi. Sannan abin da ya ƙara bayyana mana cewa tafiya suka yi a tsaye, ina fata an gane kalmarsa ta ƙarshe cewa hina rafa alƙawmu ru'usahum, lokacin da jama'a suka ɗago kawunansu, wato sun yi tafiyar bayan liman ya ɗago daga ina?
Daga ruku'u, ku gane, ya ɗago daga ruku'u, jama'a sun ɗago kawunan su, sannan muka yi tafiya muka je muka jona da menene? Da sahu. Domin irin waɗannan kalmomi a cikin hadisi da asarai, in baka tsaya ka nutsu ba, to za ka dinga fassara su fi ghairi muhalliha, ba a muhallin da ya kamata ka dinga fassara su ba. Kuma wannan shine hikimar Malam Abdul Azim Albadawi da ya kawo duka ruwayoyin guda uku. Ya kawo ruwayar wanda Annabi ya nuna karhancin haka, sai ya kawo wanda ya nuna wani sahabi ya yi amma a siffa ta addibbu, sai ya sake kawo ruwaya ta uku cewa haka ta faru da wani sahabi amma a siffar almashiyu. To yanzu ya bar mu da aiki, wanne ne za mu ɗauka a cikin guda uku?
Na biyu iya da
Eh? Eh? Kwamanda? Eh.
Yana da alaƙa da ainihin hadisi na su zama ya ce kar kar ya ƙara.
Eh. Kar ya ƙara. Hadisi na biyu. Kamar sun ci karo. Shi wannan an ce Allah ya ƙara maka kwaɗayin samun jami'a amma kar ka sake. Shi wannan ya yi amma a siffa ta ya kama abin nan gwiwa ya tafi abin nan. Wannan kuma ya yi a siffa ta me? Ta almashi, sai da ya ɗago da garku'u sannan ya tafi. Bari mu karasa hadisin. Falamma qadal Imamu salata, marawaici Zaidu dan Wahab ya ce da liman ya idar da sallah, qumtu wa ana ara anni lam udrik, sai na tashi da niyyar zan kawo wata raka'a, ni ina ganin kamar ban samu sallah ba. Ina fata an fahimta. Fa akaza Abdullahi biyadi, sai Abdullahi dan Mas'ud ya kama hannuna, wa ajalasa ne, sai ya mai da ni yami ya zaunar da ni. Thumma qala, sai ya ce min innaka qad adrakta, ai ka samu wannan raka'a, tunda har mun ɗago tare da liman da mamu mun ƙarasa mun je mun haddasa ai mun samu raka'a. To a ƙarƙashin wannan ga maganganu kamar haka. Na farko, malamai suka ce waccan ruwaya ta manzan Allah da ya gaya wannan bawan Allah cewa zadakallahu hirsan, Allah ya ƙara ma kwaɗayin samun jam'i, wala ta'ud, amma kar ka sake. Shin wannan yana nuna sallarsa ta yi ko ba ta yi ba? Sallarsa ta yi. A gane magana da kyau ko? Sai dai an ce masa kar ya sake nan gaba. Ruwaya ta biyu sai ta nuna shi Abdullahi ɗan Zubair ya bayyana cewa da ya wa zalika sunna, wannan sunna ne, fa inna zalika sunna, ba yana nufin wato sunna ne haka kawai dan kai aiki da sunna sai ka zo ka samu sai liman yayi ruku'u. Ka san wasu haka suke fahimtar abubuwa fa. Zan ba ku misali guda ɗaya yanzu wanda zai sa ku gane akwai bambanci tsakanin abin da za a ce ya halatta da kuma abin da za a ce sunna ne, amma duka an yi amfani da kalmar sunna domin hadisai ne suka zo da bayanan. Ina fata an fahimta. Sai wannan ya nuna shi Abdullahi dan Zubair yana nufin ya halatta ne in kai haka sallar ka tayi a babin halacci. Sannan kuma da ka rasa raka'ar, shi a gurin Abdullahi dan Zubair, da ka rasa raka'ar gara kai haka, kuma haka ne.
Wancan yayi ba ce
Yauwa, tun da wancan da aka da ba a ce masa sallarsa ta mai ba, ba ta yi ba. Shi a gurinsa da ka rasa raka'ar gara kai hakan, tun da dai hakan zai sa ka samu raka'ar kuma ba a haramta ma hakan ba. Domin inda abin da ya yi abin zai iya bata masa sallah, kuna ga manzan Allah zai masa jinkiri wajen yin bayani na cewa abin da kai ya bata masa sallah? Ko kuma inda yin hakan babban laifi ne na cewa sallar ka sake, Annabi zai jinkiri wajen bayani? Yasa suke da ka'ida suna cewa anna ta'khiral bayani an waqatil haja la yufidu. Jinkirta bayani a lokacin da ake buƙatar sa bahi da wata fa'ida. Da haka in har ba a yi bayanin abu ba, to sai ka ɗauke shi a yadda ka ji shi. Da haka sai malamai suka ce wannan ya nuna sallar wannan bawan Allah ta yi, amma Annabi ya tsawatar masa cewa kada ya sake. Sannan he suka ce bugu da ƙari, in ji 'yan ƙwallo, cewa kar ya sake kamar tsoratarwa ne na kar abin ya zama ɗabi'ar shi, kar abin ya zama ɗabi'ar shi. Ko kai yanzu ka saba zuwa a yi sallah kana sahun farko, ka saba zuwa a yi raka'an farko da kai, ka saba zuwa ka samu jam'i full a wata ɗaya, bai wuce ka samu irin wannan kuskuren sau ɗaya ko sau biyu ba. Suka ce dan kaya haka sallah ka ba abin da ya same ta, kuma baka saba wa Allah ba, baka.
Ban gane ko kun fahimta ba. Tunda dama ba ɗabi'ar ka ba ne kin zuwa jam'i akan lokaci, ba ɗabi'ar ka ba ne wasa da sallah. Yanzu wannan kuskure ya same ka, sai kai kabbara kafin ka iso sahu a wata sau ɗaya ko a wata biyu sau ɗaya ko sau biyu, suka ce ba wata matsala. Shine isharar da Abdullahi ɗan Zubairu yake yi a cikin maganarsa. To sai mu dawo maganar ruwaya ta uku. Sai suka ce amma abin da ya fi tabbata tsakanin tahowa hannunka yana kan gwiwoyi, ina fata an fahimta, da kuma ka bari in kai kabbarar ka kama gwiwa ka jira sai an ɗago sannan ka taho, he ka zo ka haɗu da menene, wanne ya fi? Sai suka ce to ruwayar Abdullahi ɗan Mas'ud nan kuma ita ne za ta yi aiki. Sai a ce tsakanin kai ruku'u, tunda mun yadda yanzu ya halatta in kai haka ba laifi ba ne, sallar ka kuma ta yi, amma ba a so ka riƙe wannan a matsayin ɗabi'a. Ina so ku riƙe wannan gabar da kyau, mun yadda da wannan. Sannan sai muka dawo muka ce to kuma gaba ta biyu shine yin ruku'un ka ɗago kafin kai taku ka zo ka haɗu da sahu, shi ya fi a kan kai ruku'u ka taho dib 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 ka zo ka haɗu da menene. Wannan shine hikimar Malam Abdulazim Albadawi da ya tashi sai ya kawo ita wannan ruwayar a ƙarshen babin, don ya nuna maka shi ya fi goyon bayan in kai ruku'u ɗin ka jira sai an ɗago daga ruku'un sannan sai ka menene, sai ka ƙaraso da ƙafa, sai ka zo ka zona da sahu, sannan sai a sallama tare da kai, a sallah, a yi komai tare da kai. Ya fita muku? To saboda haka wannan shine abin da malamai suka tattauna cewa hakan in dai ba ɗabi'a ba ne, dan kayi dan samun wannan a sau ɗaya ko sau biyu a wata babu laifi. Tsakanin kuma kama gwiwa ka taho dub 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 da kuma ka bari sai an ɗago da garkuwan sannan ka taho da ƙafa ka zo ka zona, wato ka abin nan bari ka ɗago daga ruku'un sannan ka zo ka zona yafi akan ka ainihin wato taho gwiwarka tana jikin hannunka. Amma in kai hakan duk sallar ka bata ɓaci ba.